Kyautatuwar hulɗar zamantakewa da yaɗuwar yabanya ƙwarai mai ɗorewa tabbatacciya ce a dausayin ƙauna, aminci da adalcin kula da juna da damuwa da lalurar kowa bisa bai ɗaya ga sabba da dangi da ɗan uwa. Ana ƙarfafa kishin juna a cikin tarayyar al'umma, musamman a gidan jagora shehi, a bisa raye sunnar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Goron gayyata ne farimarsa daga iyalan gidan tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto, Shatiman Zamfara, da na Alhaji Shehu Tahir Malumfashi, ke murna da farin cikin gayyatar 'yan uwa, masoya da abokan arziki zuwa wurin gagarumin ɗaurin auren 'ya'yansu Alhaji Abdul Nasir Abdulaziz Yari Abubakar da amaryarsa Gimbiya Safiya Shehu Idris, wanda za a yi insha Allah a masallacin Juma'ar Sultan Bello da ke jihar Kaduna ranar Juma'a 19 ga watan Satumban shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 1:30 na rana insha Allah. A cikin ana murnar haka, sai ga wani masaki da ya fi gaban kunu da fadar mai martaba Sarkin Talatan Mafara, Alhaji Bello Muhammad Barmo, ya jibge a gidan Sanata Yari na baiwa ango Alhaji Abdul Nasir Abdulaziz Yari Abubakar sarautar jagaban Talatan Mafara na farko. Godiya ta musamman ga mai martaba da ɗaukacin masarautar Talatan Mafara, da fatar Allah ya ba da ikon halartar wannan gagarumin biki. Kuma wannan sanarwa na matsayin katin gayyata ga duk wanda ya ji ta. Idan kuma ba ku samu halarta ba, addu'o'inku na da matuƙar tasiri ga ango da amarya. Sanarwa daga Alhaji Sha'aya'u Yusuf Esfawa, Talatan Mafara, Katukan Matusgi, Dan Malikin Mafara.
Nasar Aradu shi ya yi mata na shaida.
Safiya Shehu auren su.